Wadan shege da ya taimake shi.
Babu gaskiya.
Ya kamata ka san kanka.
Babu gaskiya.
Kada wai wani ya zo yana ma da wayo ya ce wai kakkai abu kaza, kakkai abu kaza, ai ƙungiyar nan baya ƙaunar ka.
Magani ne na ulcer, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To gaskiya.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulcer lahiya lau.
Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ya baka kuɗin ka.
Magani na ulcer.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha
Ma dai maganin wasan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000, amma yamma da goman ka.
Na kwana. In tashi lafiya. Ya Allah taimaki sarki. Sarki, wane irin farin ciki kake ji da ka kai final a rayuwa?
To, da ba so ya magana ba, na kawai dai yanzu kayan min girshi kawai.
Eh to ai na san hakan ne kai da ƙwarar yara. A'a, ai magana cewa ne wanda irin farin ciki kake ji. Ba cewa ne wani abu ba, farin ciki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina wa Allah godiya, Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana yau ranar Atanin.
Na'am.
Wai Talata ko?
Ranar Talata yau.
Ina wa Allah godiya, ina yin farin ciki da 'yan uwana na al'ummar Najeriya. Masoyana da kasan in hito wannan abun, kuma Allah ya riga ya yarda, bayan muna ba dubara kowa bai yan Allah ne. Muna fata kuma yadda Allah ya sa ni fito, Ubangiji Allah ya sa ina da nasara.
To amin amin.
Ina roƙon Allah duk abin da ya zama alheri ga wannan wasu, Allah ka tabbatar mana da ita.
Amin amin.
Idan wannan samun shi ya zama alheri gare mu, Allah ka ba mu. Idan kuma babu alheri a cikin wannan harkar, to Allah ka cire mu.
Na'am.
Yawwa, sannan masoya, yadda mutane ka dibin dan mana a yi haka nan a yi ba a yi ba.
Ba a yi ba, gaskiya ne.
Arewa arewa ce.
Arewa arewa ce.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Sannan ba gare mu harau ba, ba gare mu aka taɓa yi ba. Ko da ina jin mutane suna faɗin, kowa yana faɗin albarkacin baki ne. Duk wanda ka je yana faɗin wannan babu arewa ne na ƙwarai. Ai ba arewa na ƙwarai zai cewa ai dan dambe arewa da arewa. Ai ana akwai kudu, akwai gurin maɗa, akwai ɗan taɓa yi dan ba su ba taɓa yi ba, sai mu gare mu harau.
Gaskiya ne.
Ana niyya kamar mun zama kenan ba mu da haɗin kai, mun zama kamar jakuna kenan ko. Muna da haɗin kai, kana ganin mu a haka nan. Ko da yanzu kowa na da mazuga cikin mu. Kuma kowa gwani ne, kowa na da mazuga.
Na'am, gaskiya ne.
Kuma sai zan Allah ya daidaita kawo nan.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba, to ya kamata jama'a irin wannan wasa, in ana son wasa, idan ana son wasa ta haɗo arewa da arewa, ai tun farko ba haka aka so ba, ba haka aka so ai ba.
Na'am, gaskiya.
Ya san an san yadda za a yi wasa ta taho arewa da arewa.
Gaskiya ne.
Don haka na aka so sai a zan jiha jiha kamar yadda aka yi kokowa.
Kamar yadda ake kokowa nan.
Ina jin wasu suna magana wai kokowa ana kaza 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 kaza, Nijar ana haka. A'a. Ko Nijar ai jiha jiha ce, jiha takwas ce ko?
Kwarai.
Kowace jiha za ta zo dan wasa ta 10 sha 11.
Na'am.
11 ko 12.
Na'am.
To ka zo ka misali kamar ina dan Kano, ina wakiltar Kano, a haɗa ɗan Katsina ƙyale mai ba zai taɓa yiwuwa ba tunda jiha ta na biyu.
Gaskiya ne.
To haka aka so a mai da dan masarauta jiha da jiha.
Jihar ka To Yawwa.
Jiha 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 jiha. Kowace jiha ta kaɗa ta ɗan wasa, kowace jiha ta ɗan kawo, kamar irin Birnin Kebbi kawo ɗan wasa ta 10.
Na'am, gaskiya.
Birnin Kebbi, Sokoto ta kawo ɗan wasa ta 10.
Sokoto.
Zamfara ta kawo ɗan wasa ta.
Katsina ta kawo.
Katsina haka, Kano haka, Kaduna haka, Abuja haka, Lagos haka.
Kaduna. Ko ina.
To an aka zo an ga wani da wani zai ɗaga mu wani. Amma ga kawai an zo dai ana wuri guda, arewa arewa, kuma kowa zai jiha uku ce.
Gaskiya ne.
Abin ga uku ce, kuma a zo a ce wai gida da gida, wa da ƙani wa da ƙani a yi dambe.
Gaskiya ne.
Ai bai taɓa yiwuwa.
Gaskiya ne.
Ya kamata ɗan kallo ka san irin abin da ka kai. Ko ba gane ba?
Gaskiya ne sarki. Gaskiya ne sarki.
Na ji ma wani wannan cewa wai abin da an kai wai an rena mu yan kallo da wayo ko an yi mai an yi. Shi mai gidan nan wannan da ya aza dambe ne, akwai wanda ya bashi ₦5?
Babu.
Ai ba wanda ya taimaka mai, in kuma akwai ko gwamnati ko wata ko wani shugaba wanda ya bashi ₦5 ya zo ya faɗi. Yana yin mafita ta ne, yana diba ya za a iya fita.
Gaskiya ne.
Yanzu duniya ta sami ido, an ce ya sami miliyoyin kuɗi, ya samu mota, ya samu mashin.
Na'am.
Kowa na diban ya ga abin da zai ba da.
Abin da zai ba da, gaskiya ne.
Idan bai ba da abin ƙwarai ba sai a ce ana ta zagi ne, ana cewa ai ko da ma ƙarya banza ce, an ce kaza, an ce kaza. To ai mafita ta ka dibi.
Gaskiya ne.
Yana dibin abin, ai akwai wanda marasa da mota shi kusan wata 8 9 ba su ba da komai ba, har yanzu ba su ba da ba.
Ko sun bada?
A to ai sarki, sarki ai ba.
To amma an zo ai wannan damban duka zaman nan wata ne nawa an zo an kare shi ran Lahadi, Allah ya nuna mai duk mai rabo Allah ya riga Ina lahi wannan bawan Allah?
Wannan Lahadi mai zuwa. Gaskiya ne.
Wallahi a zo ana cewa wai kaza kaza kaza, yanzu duniya ta sami ido, zai bada kuɗin nan ko ba zai bada ba?
Ba zai bada ba, gaskiya.
Zai bada motar ko ba zai bada ba? Zai bada mashin, kuma mashin na ƙwarai zai badawa.
Gaskiya ne.
Kawai ka gane mutane zai su suna ta waɗannan maganganu. Kawai ka je kasuwancin ka, ka je kasuwa ka so abu, kana so yadda ka so abu ka sai da shi haka nan.
A ba zai yi ba, kana son riba.
To kowa sai ka jana cewa wai ai yayi son rai, yayi mi, yayi mi, yayi mi, yayi mi, ba wani son rai.
Gaskiya ne.
Mafita ta ka dibi ya za a iya fita tun da kawai ɗaya an ce an sawa ne.
Na'am.
Mi aka bashi? Wanga an bashi wani abu.
Na'am.
Ra'ayin kai ne yana ra'ayi yayi ya sa dukiya ta yayi dukiya ta ba dukiya wani damu.
Gaskiya ne hakika.
To amma wai dan kallo saboda kai kana can nesa, wai kana wani hasashen banza.
Gaskiya ne.
Hasashen ka na banza, kai da ba Allah ba, ba annabi ba, ba wani ga Allah ba, ba kowa kake Allah ba, ba wani sahabi ba, ba ma tsarki gare ka ba, wai ka zo kana cewa wai kai a hasashe ka gara za a yi.
Ba wani sahabi ba. A gaskiya ba zai yi Gaskiya ba zai ba.
Ai ba haka nan a rayuwar duniya. Ka faɗi alheri ko kai shiru da bakinka.
Na'am, gaskiya ne.
To mu muna roƙon Allah. Mu muna roƙon Allah, idan Allah ya wannan wasa da zamu yi, Allah idan akwai alheri ga wannan harka, Allah ka bamu.
Amin amin.
Idan kuma akwai akasin haka, Allah kada ka bamu.
Amin amin. Gaskiya ne.
Kuma masoyanmu duk wanda zai zo wa muna son ya zo da zuciya mai kyau.
Ya zo, gaskiya ne.
Ya tawo da yadda da kaddara mai kyau da mara kyau. Yadda da Allah shi ka yi ba mutum ba.
Gaskiya ne.
Yauwa, Allah shi ka badawa ga inda ya so, kuma shi ka hanawa ga inda ya so. Don haka idan Allah ya ga dama ya bamu, ya ga mun cancanta ya bamu, Allah ka bamu.
Gaskiya ne.
Idan kuma Allah bai bamu ba, wanda ya ba kuma mu bi shi hannu biyu, mu bi shi Kuma mu bi da ƴan uwan juna muke, mun zama tsinciya waɗanda muke, wasa ce ba faɗa ba.
Mu karɓa ba. Gaskiya ne, hakika.
Wata rana sai labari, wata rana sai ka ji ƙilan mun haihu cikin ɗiyan mu a ce ai wani ɗan wani na, wani ɗan wani na, ko kuwa ce ɗan wani wa ce neman ɗiyan wani.
Ya je neman ɗiyan wani.
Wani To kaga wasa ce ba faɗa ba, tarihi aka sa aka wa rakon.
Mai kyau.
Ko wani yanzu wani rakon naka nema, wani rakon naka nema yanzu wannan a duniya babu rakon ɗin naka nema duniya, babu shi.
Gaskiya ne.
Don abin naka nema wallahi a duniya harkar dambe dai alhamdulillah.
Gaskiya ne sarki.
Babu shi. To don haka mu yanzu sai mun yi hawa, mun yi gangara, gangara ta saman gangara muke. Muna fata ɗin za su tasowa, Allah ya albarkace su, su taso kuma su taimaki kansu, su tare da kansu, su san darajar sana'a su, saboda sana'a su sana'a.
Su ma. Na'am.
Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Yauwa, don Allah don annabi, masoyanmu na faɗin Najeriya, wanda zai zo kallon wannan abun, don Allah ya zo da zuciya mai kyau. Ka zo da zuciya mai kyau, kuma ka zo da kai ka zo ka cika cikakken musulmi.
Na'am.
Idan Allah ya baka, to ka yarda da Allah ya baka. In Allah bai baka ba, to ka haƙura.
To ka yadda Allah bai baka ba. Gaskiya ne.
Wani ka Allah na abe ba shi ba wai an yi shi da mu ba.
Gaskiya ne hakika.
Yauwa, kowa ya zo da zuciya mai kyau. Muna fatan yadda za a yin taro lahiya, Ubangiji Allah ka sa a wace lahiya, ka nuna mana kuma wata baɗi idan muna da rayuwa.
Ta baɗi lafiya. Masha Allah.
In kuma mun mutu, ga yaran mu nan su yi.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba, muna wa kowa fatan alkhairi musu.
To ala amma sarki, wanda jan hankali zaka wa matasa 'yan dambe kamar yadda kai yanda rayuwanka ta zama kamar madubi ga 'yan dambe inda za su yi tunani, saboda kai na farko dai kaga baka shaye-shaye, sannan baka biɗar mata, sannan kuma baka kana da tattali sosai a rayuwa. Ya wanda jan hankali zaka wa matasa na baya akan wannan rayuwa?
Shi wannan tattali daga Allah ne.
Na'am.
Kuma rashin shaye-shaye shi ma wannan wata kaddara ta ga Ubangiji wadda an Allah ya aza maka babu da za ka yi.
Eh, gaskiya ne.
Wannan rashin sanin ciwon kai, wannan abu duk wani abu na daga Allah.
Eh, gaskiya ne.
Idan Allah ya ɗora wa maka, duk ɗan adam yana da kaddara ta mai kyau da mara kyau.
Dole eh Daman dole, gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Duk ɗan adam yana da kaddara mai kyau da mara kyau.
Na'am, gaskiya ne.
Shaye-shaye ba wai dubara ta ga wani ba, ba wai yin wani wai ba ganin da kai kamar kai tunda kai ba ka shaye-shaye, a'a, wai wani abu ka mutum ga Allah ba, a'a.
Na'am, gaskiya ne.
Kawai dai dubara ce Allah na ya riga ya azama ya kaddara kai sai ka yi shaye-shaye.
Gaskiya ne.
Sannan shi tattali ko da ma shi tattali duk da ka so ka ajiye, Allah bai ajiye maka ba.
Hakika. Kwarai kuwa.
Ba za ka abun gaba. Mu misali duk da ka hada ba ka hada mutumin ƙauye da mutumin birni. Misali ni dole in wa kai na kiyama ne saboda ni ai ƙauye ne hito.
Ok, gaskiya ne sarki.
Bayan ƙauye ne hito, na san wahalar rayuwa.
Na'am, gaskiya ne.
Ko na fara dambe ni dan kasuwa ne.
Gaskiya ne.
Yauwa, na yi lodin shanu, na lodin awaki.
Na kuma manomi ne kai.
In yi lodin A'a, in yi lodi, lodi ni kai.
Ok.
Da duk wanda ya sani lodi ni kai, in yi lodi sama da ƙasa na awaki, duk wanda a jihar Zamfara ya sani inda ya wurin aiki. Sannan ina noma.
Na'am.
Yauwa, Sannan lokacin da tashi mahaifina da ƙarfi yana da abu ne, amma aka ɗin nika gani yana wahala ta ya nemo. Ka gani ma na tashi dole in je in nemo ma kaina.
Na'am, gaskiya. Gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Na'am.
To amma wannan duk wani abu na duk wanda ka so kuma ka tsara tsarin ka daban, tsarin Allah daban.
Tsarin Allah daban, gaskiya ne.
Mu abin da muka so ɗan dambe a ɗauki dambe sana'a.
Gaskiya ne.
Ɗan dambe ka ɗauki damben ka sana'a, ka bai yadda wai wani na can ya rena ma da wayo.
Na'am.
Ka gane? Wai wannan nesa yana kasuwanci ne, kai kana nan wai na so ya ɓata ma kasuwanci kuma kai ka yadda.
Gaskiya ne.
Ƙarya ne. Ka yadda da wanda ka zo ka dogara da wanda ka san komai rici komai wahala yana ya cire ka. Allah shi ka cire bawa, amma akwai wanda duk wahala da ka shiga
Eh, gaskiya. Zai iya ƙoƙarinsa a kai.
wallahi zai cire ka. Yanzu akwai 'ya'yan munafukai lokacin da aka kama Bago, ai an ƙi yin magana, an ƙi yin magana, an ƙi don gindin babarsu.
Na'am.
Yanzu gashi da ya hito, akwai ɗan shege da ya hito ya wata magana?
Babu.
Akwai ɗan shege da ya ba da ₦5?
Babu.
A faɗa mana duk cikin iyayen gida ne wanda ya ba da 20,000. Akwai wanda ma aka kira mai gida ne yana aka kira shi kashe waya ta yi.
Kan bala'i.
Mai gida ne yana wallahi ana kira ne aka ce mai Bahago zai hitowa.
Eh.
Ana za a amsa naira 1,800,000, kashe waya ta yi.
Na'am.
Amma yana mana da wayo yanzu da Bahago ya dawo yana yanda mace da yaro ne na ai kaka je gari kaza, kaka je ka je wuri kaza.
Kar ka je gare kaza.
Akwai dan shege da ya taimake shi?
Babu gaskiya.
To dan dan ya kamata ka san kanka.
Babu gaskiya.
Kada wai wani ya zo yana ma da wayo ya ce wai kaka yi abu kaza, kaka yi abu kaza, ai ƙungiyar nan baya ƙaunar ka, ko ƙungiyar nan ai gurin maɗa na, ƙungiyar nan ai ba kuɗe na, ƙungiyar nan to tunda ba ina ruwanka da ba kuɗe ne, ina ruwanka da ra'ayi ne na Jamus na, ina ruwanka da mafita ta kan dibi.
Eh, gaskiya. Babu gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Ko ba gane ba?
Na fahimta, na fahimta.
Kawai ka yi abin da a gabanka, ka zo kasuwanci ka in yi kasuwanci ka biya ni in yi gaba.
Na'am. Na'am.
Ƙungiya kina so in zo mu yi jinga ki biya ni in tahiyata.
Na'am, gaskiya ne.
Ba ka ban kuɗin ka in ci kuɗin ka, don shi na ka ganin gama lahiya.
Na'am.
Kai dai ƙungiya duk wanda ka so kai mai shiri baka ci na ci kuɗin ka. Babu ruwana da kuɗi.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya ne.
Ra'ayina na in na ga dama gidanka in je, in na ga dama ba zan je ba. Ko ba gane ba?
Gaskiya ne haƙiƙa.
To amma waɗannan sai ga ya ci kuɗin ƙungiya wai ya ware wai shi ya ci bilis.
Ya ci bilis ina.
Kai ɗin banza wala ba abun da in dan mu sa zuciya mu sa kishin garin abun gama. Yanzu akwai gidajen damben da ko nawa zaka bani wallahi ban zuwa gidan nan.
Gaskiya ne.
Wallahi ba zan je ba.
Kwata-kwata.
Na nace da Allah na alƙawari akwai gidajen damben da in mutuwa zan yi ba zan je ba.
Gaskiya ne haƙiƙa.
Saboda ba san darajar mu ba.
Gaskiya ne.
Ba san mutuncin mu ba. To me an wani ka te? Amma dan dambe wai inda aka yi mai walakanci sai ga ya dabke.
Babu gaskiya. Ah, to gaskiya.
To amma duk wanda take goma ma ƙungiyar ta yi ma walakanci da wani dan kallo ya raina ma da wayo. Dan kallo malam kana wurin kasuwanci ka sai da magin ka sai da gishirin ka sai da kayanka a turo ma kayanka daga Lagos ka sai suwa.
Mm, gaskiya ne.
Wai ka zo wai ka ce waɗanda ba kai je gidan wani ko yau ka kai dambe in kai nan mai bige ka za a yi akwai uban da ya san za ka wani.
Babu gaskiya. Babu gaskiya.
To muna jan hankali da yan damben mu mu da damben mu kasuwanci.
Gaskiya ne.
Kana so na ka so kasuwanci nan, ba ka so na ka ƙyale ni.
Gaskiya ne haƙiƙa.
Yanzu Bahago ya hito, da ya hito ya kamata a ce ƙungiya ya kamata a ce yan kallon iyayen gida nai su yi mai wani abu na alheri wanda zai ji daɗi.
Na goma ta arziki wanda zai gane sa.
Kayan ya dawo training ya ci gaba da dambe.
Na'am, gaskiya.
Amma babu wanda ya taimake shi. Ko ciya ɗin da ya to da shi ya ko godiya akwai wanda kira shi mai wani godiya?
Babu gaskiya.
Amma sai an zo ana wani abu ai ciya ma dan gangan na, ai ciya ma miya na miya na, ai ciya ma baya son mi, ai baya son gaskiya, ai shi son girma gare. To an Allah ba mutum girma kai ka saka nan mai baka Allah ba shi girma sakare.
Baka isa ba, gaskiya ne.
Eh, shi mutumin ga wato yana ƙarami ne da wasa ya tashi, ya girma da wasa, ya tashi yana da wasa.
Gaskiya ne.
Kuma wai a ce wai har yanzu yana karatu abi ne wai yayi lissafi ya za a yi wai, amma saboda kana sakare wai ka ce mai wai ai son kai na yayi, ai kaza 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 kaza, ai ka zo ya zo ya ware wani, ai da kamata yayi da gurin ma na hito guda gurin jamun na hito a gami an aka zo aka bige dogon ma.
Gaskiya ne. To, wasa ya lalace kenan.
Shi don ban gida da gida kai uban waje ma kamar ni yanzu kamar yanzu dan bai yanzu irin wannan dan ba a dan da autan mamma a ce idan bai saboda mi.
Gaskiya ne.
Ko shi Alasan din saboda mi kenan babu girma.
Yanzu dai kaga misali in dai aka ce gida da gida za a yi ko kashe ko sama za ku faɗo sai an ce keja ce.
To yanzu jiya dan abun nan da muka yi da autan Mamman ɓaci wai aka wai mu yi keja mu keja, to sai mu yi dambe mu yi ayan mahaukata ne. Ko daga Nijar mun kai to.
Gaskiya kan. A ba wallahi Ali ba.
To ai misali Nijar misali. Ai Nijar misali ai kaga kokowa ce.
Eh, na gane.
Kaga kokowa za mu yau yanzu kaga tsakanin
Okay, yawwa yawwa. Na fahimta.
Aibo Hassan da wannan ba Abu Ibrahim ba wannan a wannan dan garin su wannan Mati Sule Buga.
Ai wasan. Eh, Isiyaka. Mati mati eh.
Ba gabata don ba aka inda koko aka da an haɗu.
Na'am.
Gaba ta baka gaba, kaga su misali kuma area su guda kuma gari guda suka buga ma.
To ka gani, gaskiya ne.
Kuma da garin su zuwa garin su babu nisa. Amma aka haɗu gaba aka yi. To mu nan ba haka nan muke ba, mu jiha jiha. In ana so haka nan a mai dambe jiha jiha.
Eh, gaskiya ne.
In aka mai dambe jiha jiha, to in ka ɗauka mutum ka kashe shi.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Ni in ni to zan hora, in na da ɗan Kano kai ya raga min.
Ƙwarai, gaskiya ne.
In ni to zan hora, na da ɗan Sokoto kai ya raga min, ko ɗan Kebbi kowa ya raga min.
Na'am, gaskiya ne.
To amma an ba ka an gaba haka kawai mu zo muna cinciya mu ɗan mu a zo a ce mu wace.
Wace.
Wallahi in mun yi faɗa, wallahi ba mu ci nasara.
Ya, gaskiya ne hakika, saboda
Wasa ba ta yiwuwa sai da haɗin kai.
Gaskiya ne.
Wallahi in mun kai faɗa ba za mu ci nasara ba.
Gaskiya ne, wannan magana haka take.
Haka muna roƙon mutane da duk wanda ya ji daɗi da waɗanda kai masoyin mu kake, don masoyin mu muka ba hankuri, ba maƙiyan mu ba.
Eh, gaskiya ka.
Masoyin mu dai wanda ya ji zahin wannan bale duk masoyin mu ba zai ji daɗin, bai ji daɗi, duk masoyin mu zai ji daɗin wannan abun da muke Yawwa.
Ba zai Yawwa, zai ji daɗi, ba zai so a ce an yi wannan abu. Na'am.
Duk masoyin mu zai ji daɗin wannan abun da muke.
Mu ma da muke ganin comment muna gani don mutane da yawa wasu na cewa fatan alkhairi, gwara da aka yi, gwara da aka yi haka.
To.
Wanda suke cewa ba a kyauta musu ba ma ba su da yawa.
Ba na ƙwarai na ba.
Gaskiya ba su da yawa.
Ai bari in gaya ma, ko cikin 'ya'yanka kana son mugu. To waɗanda muna da akwai azalumai ci makwance suna nan, waɗanda suna nan jiran ɗaya suka yi kai ɗan dambe a iza ka bari kana bari ka taya, kuma in baka samu ko ɗan dambe in ya rauni kai da aka iza ta yanzu misali an ce mu yi tambayar Alasan.
Gaskiya. Na'am.
Kaddara ta Alasan ya samu matsala.
Na'am.
Waɗanda na iza shi ba za su taimake shi ba.
Gaskiya ne.
Sai dai mu za mu dawo mu taimake shi. Ba ba gane ba?
Ne, na fahimta.
Eh?
Na fahimta.
Yanzu ba yan damben mu guda nawa da matsala?
Gaskiya suna da yawa.
Yan damben mu guda nawa? Ga wanga shi dai ba matsala bago ta ƙare.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ga wannan ba muna ta da shi ba.
Ramadan, eh, gaskiya.
Yanzu ba matsala gare ba.
Ƙwarai.
Kowa ya san yanzu shi ɗaya yake, sai ya samu ya taimaki kai ne, ya taimaki iyaye ne, ya taimaki wa.
Na'am.
To su ƴan kallon da ka cewa su ta su yi, waɗanda da ka cewa ya ta yayi.
Na'am.
Yanzu ina suke su taimake shi?
Gaskiya ba sa nan.
Na rantse da Allah, Ramadan yana in ya samu kuɗi, to ba shi kana da kuɗi da kana ka nemi magani ba.
Eh, gaskiya ne.
Ba ka da kuɗi kuma zai baka magani?
Gaskiya ne, hakika.
Sai dai ɗan wanda aka cewa baya so ne shi da ka zo ana taimako ne. Ya zan yaro shi ma yana da kai. Ya san kai ne, inda bai san kai ne ba lokacin da yana lokaci ne da matsala za a samu. Da zuwa zai yi ga ƙungiya, ya je ga ƙungiya, kaga ya zama a shawo kenan ko ina zuwa yake.
Ya zama ko ina da
Amma da yanda tsohon gashi ya samu matsala amma ana tare da shi.
Gaskiya ne.
To abin da ka so yan nan musu gane kenan. Ka san mai son ka, in baka san mai son ka ba akwai matsala. Ka bai da wani sakare ya ce ba ai wani bai son ka. Ai wani gurin maɗana. Wani jamun na rance da Allah, bari in gaya ma wani jam tsakanina da Allah. Gwamma wani gurin maɗa da wani Jamus.
Gaskiya ne.
Na rance da girman Allah, don ni yanzu iyayen gida na kalli sawa kashi 20 wai kashi 100 wallahi ta 60 60 yawanci su duk gurin maɗa sun yawa.
Kai kuma ga ka a matsayin ɗan arewa.
Na rance da girman Allah. Na rance da Allah.
To me yake kawo haka, sarki?
Ko da ba kowa ba na shi gwani ba.
Eh, gaskiya ne.
A gurin maɗa misali, a gurin maɗa da tashi kuma Allah ya man masoya sosai. Yanzu in ni je ba gudo, in ni je ba gudo, na rance da Allah haka nake kamar ɗan gida. Kuma kaga ba gudo ko ƙarshen da cibiyar gurin maɗa kenan.
Gaskiya ne hakika.
To na rance da Allah in ni je ba gudo, ga ɗan garin wanda ka tashi amma na yi shi.
Gaskiya ne. A ba shi yasa na ga 'yan gurin nan sun ɗauke ka kaman yaya.
A
In kuna alaƙa sai in ga kaman ɗan uwansu, kaman guda.
Da ni je kwanan nan, Akwai ɗan majalisa na garin Bagudo da shi da yaro ne gudana nan sarki ko aka ce mai da mun ka je nawa sun ka ban.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk Jamus faɗa mana zai tura ma 500,000 wani nan. Wallahi ba wani zai ba ko 200.
Allah ya taimaki sarki.
Wallahi sai dai a ce ba kakka ta ai munafiki kai, kakka je Kano yi Katsina, ko kakka je Katsina yi Kano, ko yi Abuja, ko ka je Maraba inda za a kashe ka.
Allah ya taimaki sarki mai jiran wata kujera. Ga ga sarki, ga ga sarki kuma gashi kana jiran wata kujera.
Allah
Allah sarki.
An kallo kakka je ai bai da mutunci, mi mai magana baya ji.
Okay.
Kuna kuke ga kuɗin mota nan ku warake ku baro nan garin ɗan iska ne.
Gaskiya ne.
Kai ana juya ka kamar mota, kamar ma kai ba mace ba ana juya ka. Dan magana harkar maza.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna son duk wanda kai mana shishigi ga wanka sana'a.
Na'am.
Allah Ubangiji ya jarabci ɗiya ne da yinta.
Masha Allah.
Ko shi.
Ko shi kansa. Ya ji yadda ake ji.
Duk wanda kai mana shishigi da ɗara mai hannu, Allah Ubangiji ka sa mai ciwon son dambe ya yi dambe ko ɗiya ne su yi.
Gaskiya ne.
Ji abin da annan.
Gaskiya ne, sarki.
Ce lalle dambe sai namiji.
To su sarki ai su suna tunanin su suke ba da kuɗin su, suke kashe kuɗin su, saboda haka sai sun yi abin da suke buƙata.
Wasu kashe kuɗi?
A to ku irin manni da suke muku da liki da su 'yan kallo mana.
Faɗa a to tsakani na da Allah, bari in gaya ma kai. Na nace da Allah da Annabi, 'yan ƙananan 'yan kallo da ka gani, waɗanda ka gaba a cewa suwa da suwa ko idan ba sun yi manyan nan kashe kuɗi ba, Allah ya kora ni. Ranar Lahadi ba a yi final ba, ba an yi dambe ba.
Dan ban yi dambe.
To faɗa min gwani guda wanda za a cewa babba na wanda ababba cikin wata abun ga supporter ya zo ya li kuɗi.
Supporter.
Duk yara na matasa.
Masu biyan 1,000 su shiga.
Eh, su biya 1,000 kuma su zo su kashe ma kuɗi.
Shiga.
Amma mutum na cikin mota yana shi AC, wani ma akwai wanda ma Allah sai ya bai ci komai ba, amma wai shi zai ma wai shi
Sarki.
Wai shi zai ce baka kai dan.
Wallahi sarki, wallahi sarki, yau ni dai ni na tsokano ka yau, amma dai sarki yau ka riga ka fi ƙarfi na.
Wallahi don haka muna roƙon Allah shi ƙara mu ciya mu ɗan liti lahiya.
To ba sha Allah.
Ciya mu ɗan liti ya riƙe haka.
Gaskiya ne.
Don abin da ya gaje fita ya yi kasuwanci na ɗauki dambe ne. Ba ganin ya shigo shi haɗa maka ɗan faɗa ya kai. In ka na mai da wayo bai da wani kasuwanci ne ba a zo wurin business a ce ai mai wasa.
Gaskiya ne.
Bai da wannan ba.
Gaskiya ne.
Allah ko ɗan ciki ne kawo mai wasa harkar dambe ne zai ce mai kan ƙara zuwa gidan damben nan.
Gaskiya ne. Sarki.
Ba wanda bai iya kora.
Sarki, yanzu me zaka iya ce ma autan Mamman da Alasan wajen yin wannan ba da haɗin kai da suka yi?
Ni wannan abin da zan ce musu, biki na aka yi man kayan ni in rama, kuma sun yi min biyayya, alhamdulillahi, sun nuna masu 'ya'yan halal ne.
Gaskiya ne.
Kuma sun yi halacci.
Farai.
To ko da mu abin da aka san dan halal idan aka yi mai halacci ya rama.
Da halacci.
To ni ya kamata yanzu in rama.
Gaskiya ne.
Sun yi min biki yanzu, kamar misali ni ada saurin biyan bashi.
Na gane, na gane.
To ina roƙon Allah, Allah ka bani juriya, ka bani hujja in biya bashin da an kai man.
To amin.
Ko da ya zan ni duk cikin su, ko da ma bana fargaba kowa. Alhamdulillah, sun nuna min shugabanci, sun nuna min su suna min biyayya. Ko da dai Allah shi ka badawa. Allah shi ka bada mulki ga inda ya so.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah, wannan abu muna fata Allah ya ba mu.
Na'am, to amin.
Mu kuma mu rama musu, kuma ko da Allah bai ba mu ba, kuma za mu rama musu da abin da sun kai mana. Ni ina nan bakin raina, ina roƙon Allah ka shirya, Allah ka shirya hankulan mu, Allah ka haɗa hankulan mu, ka bar mu tare, ya sa mu bar damban nan lahiya idan muka fara lahiya mu bar shi lahiya.
Masha Allah. Lafiya da muka aka fara Lafiya, na'am.
Ya zan kuma ya zan mun tsuwa ɗiyan ɗiyan mu ga suna zuwa a ce ai wani ɗan wani na wani ɗan wani na, muna fata.
Gaskiya ne.
Kuma ba mu fatan mu tsuwa muna wannan harka, Allah ka sa mu batta to ana son mu, ba wai sai aka kai wajen ba a san mu ba.
Gaskiya ne.
Yau sannan masoyan mu na birni da na ƙauye muna baran addu'a.
Masha Allah.
Iyayen gidana na nesa da na kusa ina baran addu'a.
Ta.
Addu'a duk wanda ka so na ina baran addu'a gare. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kare mu, ya ba mu nasara. Allah duk wanda zai biyo mu da wata aniya, Allah ka maida mai.
Masha Allah.
Aka san haka kuma Allah ka haɗa mu da shi, ka ba mu alheri.
Na'am.
Allah Ubangiji, yadda za mu shiga wata ranar lahiya, Ubangiji Allah ka sa mu watsi lahiya.
Gaskiya ne. Amin.
Allah duk wanda ka ba kuma Allah ya sa ya zama alheri gare.
Masha Allah.
Yawwa.
To.
Mu ba ma jaye da kowa.
Masoya, kun ji dai abin da Sarki Ali Kanan Bello ya faɗa. Sannan duk masu buƙatan talla ko kana da wata sana'a kana so a tallata maka, to muna yin talla. Di Malam Abbas TV, ga namban wayan mu nan ka kira. Muna muku fatan alkhairi. Godiya muke.
Magani ne na ulcer. Ana samun shi a wajen Dimalan
Abbas.
Maganin nan ka yi garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulcer lahiya lau.
Ulcer kowace iri ce, ₦10,000. Kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗinka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha
Ma dai maganin wasan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000, amma yamma da goman ka.